Culers, gràcies, gràcies per renovar-nos la confiança.
Jawabin Joan Laporta kenan bayan sake lashe zaɓen FC Barcelona, inda ya ci gaba da cewa, "Magoya bayan Barcelona, na gode, na gode sosai da kuka sake ba mu amanar ku. Na dawo matsayin shugaban Barcelona kuma na dawo ne domin ci gaba da jin wannan babban daraja. Wannan babbar girmamawa ce a gare ni. Ni da abokan aikina a cikin kwamitin gudanarwa muna matuƙar godiya."
Venen els millors anys de la nostra vida. Visca el Barça i visca Catalunya.
Zaben ya gudana daga ƙarfe 9 na safe zuwa 11:30 na dare ne. Ƙuri'un da aka kaɗa kuwa ƙuri'u ne masu yawa, inda mutane 48,480 suka kaɗa ƙuri'a, wanda ya kai kaso 44.3% a cikin ɗari na adadin yawan waɗanda ya kamata su kaɗa ƙuri'a. Joan Laporta ya samu ƙuri'u 32,934, wanda yake ya samu kaso 68.1 a cikin ɗari na yawan adadin ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Victor Font kuma ya samu ƙuri'u 14,385, wato kaso 29.7 kenan a cikin ɗari. Sai dai kuma an samu ƙuri'un da ba a dangwala wa komai ba, inda mutane 984 ba su danna wa ƙuri'a ko ɗaya ba, wanda yake nufin cewa an samu kaso 2 na adadin ƙuri'un da ba a dangwalawa ba a cikin ɗari, yayin da kuma aka samu ƙuri'u guda 177 waɗanda suka lalace. To sai dai kuma bayan gama wannan abin ne Laporta ya ci gaba da cewa, "Na gode da kuka ba mu damar tabbatar da daidaito a kwanciyar hankali a tafiyar ƙungiyar nan. Na gode da kuka yarda da cewa za mu iya ci gaba da aikin da muka fara, mu kuma gina makomar ƙungiya tare da babban ƙungiyarmu, tare da Hansi Flick wajen horarwa, Deco a ofis da kuma 'yan wasa mata da maza waɗanda gaskiya suna sa mutane su ƙaunace su. A ƙarshe na gode domin ku ne kuke sa Barcelona ta zama mafi kyau kuma mafi ban mamaki a duniya. Kuma ina so in faɗa muku abu guda, mafi kyawun shekarun rayuwarmu suna gaba. Visca Barca, Visca Catalonia."
Visca el Barça i visca Catalunya.
Wanda ya sha kayi, ɗayan ɗan takarar wato Victor Font, shi kuma ya ce, "Muna a shirye mu taimaka wa shugaban idan yana buƙatar haka. Muna da tabbacin cewa Barca da muke mafarki da ita za ta zo ko ba daɗe ko ba jima. Zan ci gaba da aiki domin wannan buri." Victor Font ya ƙara da cewa babban tazara a sakamakon zaɓen ta ba mu mamaki kaɗan, amma a ƙarshe membobin ƙungiyar ne ke zaɓe da ƙuri'unsu, dole mu yi nazari mu yi kuma tunani. To sai dai kuma duk da haka Joan Laporta ya ce sun tattauna da Victor Font, inda Victor Font ya gaya masa cewar Victor Font ya gaya mun cewa yanzu dole ne mu lashe gasar UEFA Champions League. Sai na ce masa da farko dole mu doke Newcastle United. Inda Joan Laporta ya kira ga magoya bayan Barcelona domin su yi farin dango domin cika filin, inda ya ce, "Ina kira ga dukkan magoya bayan Barca su zo ranar Laraba domin mu doke Newcastle." Saboda wannan nasarar da Joan Laporta ya yi a karo na uku a tarihin ƙungiyar ta Barcelona, Joan Laporta zai ci gaba da jagorantar FC Barcelona har zuwa shekarar 2031. Wannan na zuwa ne a yayin da Barcelona take ƙara nuna ƙarfinta a tarayyar Turai. Shin kun ji daɗin lashe zaɓen nan da Joan Laporta ko kuwa a'a? Kuma wani fata kuke yi da kuma abin da kuke burin ku ga ya cimma a wannan zangon da zai soma? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.